إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 30 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya da 8 ga watan 8 shekara ta 2021. Wannan kuma shine ƙasar na 744 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azata mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da babban malamin mu Sheikhul Allama Muhammadin Awal Adam Albani ya kafa a wannan gari na Zaria kaɗai da cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah ji kanshi da rahama, mu kuma Allah ka albarkace mu, ka dafa mana. Idan ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jihadi wasiyar, inda muka zo karatu kan hadisi na hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato ababin da al-Imam Bukhari kulla shine babu manuktitiba fi jeshin, ma'ana babin da yake bayani game da mutumin da aka rubuta shi a rundunar yaƙi, wa kharajat imra'atu hajatan, matai ta fita aikin hajji, aw kana lahu uzrun, ko zama yana da uzuri, hal yu'dhanu lah, za a ba shi izini je wannan ya raka mata aikin hajji ko kuma ya zauna saboda uzurin nasa. Mun kanta hadisin babin, shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan yi wa'azi cewa kada wata mata, kada wani namiji keɓe da wata mata, kada wata mata ta suke te tafiya ba tare da muharrami ba. Sai wani sabi ce, ya manzon Allah, ni ga ni an rubuta cikin sojojin da su je yaƙin kaza da kaza, ga matata ta fita aikin hajji, ya za yi? Annabi ce, ka bar zuwa jihadin, ka je ka raka matarka aikin hajji. A sharhin da malamai kan yi wannan hadisin suna tattauna mas'aloli da yawa. Na farko akwai maganar haramcin keɓewa da wata mata. Na biyu kuma haramcin tafiya mace ita kaɗai ba ta da muharraminta ba. Wannan ya kai mu ga faɗaɗa bayani da sharhi na wannan hadithi ɗin da ɗauko fatoyin malamai game da hukuncin maganar keɓewa. Dama wannan kai tsaye ne. Sai magana kuma tafiya da mace ta yi zuwa ga wurare ba ta da muharrami ba. Muka ɗauko maganar tafiyar da mata suke yi da maza zuwa karatu a ƙasashen waje, ƙasashen da yake kafirci ya fi ƙarfi ko shi ke da ƙarfi a wajen. Muka je fitowar malamai a kai. Muka ɗauko kuma maganar malamai da suke magana ba ma can ba, ko da a nan gida Najeriya ne, yadda ake barin mata suna fita suna zuwa makaranta su kaɗai, a kuma makarantun da suke cakuɗa maza da mata, aji a haɗa su maza da mata da sauransu. Mun ji fatoyin malamai. Mai son wannan bayanan dalla-dalla sai ya koma kasa ɗin da aka jiya insha Allah ta'ala. To dan ba manta ba, muna cin karatun wa'annan fatoyi ne. Muka ce insha Allah abin na da yawa, fatoyin na da yawa, malaman suka ba da magana akai suna da yawa, amma za mu takaita akan wata magana da Malam Uthaymin ya cikin sharhin Riyadus Salihina.
Inda yake nuna mana ajiya cewa lallai ilallan ahir da mutane ke ɗaukan 'ya'yansu suna ba da amanarsu ga kafirai, su ɗauke su sa su a makarantun kafirai na mishan da ake buɗe ko kuma da sunan boko da cewa wai za su koya masu ilimi. Ya ce a'a, duk inda kafir yake, ko bai hude ko ba nasara ko mulhidi, dukkansu ko kowane irin suna ma ya sawa kanshi dai, wannan maƙiyin Allah ne, maƙiyin littafin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin mumine ne. Baya halarsa a yadda da shi a bashi tarbiyyar 'ya'ya. Ina fatan fahimta. To daga nan sai Uthaymin yake cewa don haka fala yajuzu lil insani an yusafir ila baladil kufri, baya halarsa ga mutum yi tafiya zuwa ƙasar kafirai ko garin da kafirai suke da ƙarfi, illa bi shuruɗin thalatha, sai in ya cika sharuɗa guda uku. Ash-sharɗul awwal, malaci sharaɗi na farko da zai iya lamuncewa mutum ya tafiya zuwa ƙasar kafirai, an yakuna indahu ilmun yadfa'u bihi shubahat. Abu na farko shine wanda zai tafi da zama yana da ilimi. Yana da ilimi wani iri? Ilimin shar'i, yana da ilimi na shari'a. Me yasa magana kace yadfa'u bihi shubahat? Wanda ya tunkuɗe shibohi da su danno masa, domin in ka je za a danno maka shuba. Sai malai ce li annal kuffara, domin su dai kafirai, yuriduna alal muslimina shubahan fi dinihim, suna kwararo wa musulmai shibohi a cikin addininsu. Kun fahimta? Din da kafirai suke, Allah Allah suke turo maka mene? Shubuha a cikin addininka. Wa shubuhan fi rasulihim, Allahu akbar, da shubuha kuma game da manzansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa shubuhan fi kitabihim, da kuma shubuha a cikin littafinsu shine Alqur'ani. Wa shubuhan fi akhlaqihim, da shubuhi kuma game da ɗabi'un musulmi. Malaci wa fi kulli shay'in yuriduna shubhata, komai da ka sani in ka cikin kafirai sai sun sa maka shubha. Liyabqal insanu shakan mutadhabdhiba, saboda mutum ya zauna a matsayin mai shakka a cikin addinin sai na kai komo, shin daidai ne ba daidai ba ne ma, wake da gaskiya ba da gaskiya. Wa min al ma'lumi, malace kuma sanannen abu ne, annal insana idza shakka fil umur allati yajibu fiha al-yaqin. Dan adam idan har ya sake shakka cikin al'amuran da ya zama wajibi ne sami yaqini a kansu, fa innahu lam yaqum bil wajib, to ya sani bai tsaya bai aikata wajibin da ke kansa ba. Fal imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kaga imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar alkiyama, wal qadari khairihi wa sharrihi, da qaddara ta alkhairi ta sharri. Fal al imanu bi hadi, imani da wa'annan abubuwa da aka lissafa, yajibu an yakuna yaqinan, ya zama dole musulmi sami yaqini akan su. Fa in shakka al insanu fi shay'in min zalika, idan mutum ya sake shakka a cikin wa'annan abubuwa da aka lissafa, fa huwa kafirun, ya zama kafiri. Ina fatan fahimta. To shi kuma malam sai ce kaga fal kuffaru yudkhiluna al muslimina shakk, su kuwa kafirai aikin su su ne su shiga wa da musulmai shakka. Hatta inna ba'd zu'ama'ihim, har wani cikin manya-manyan kafiran duniya, sarraha qailan, ya fito fili yana cewa la tuhawilu an tukhrijul muslima min dinihi, kar ku yi ƙoƙarin fidda musulmi daga addininsa, ila dini nasara, ya shiga addinin nasara, walakin yakfi an tushakkikuhu fi dinihi, ya ishe ku in kun ci nasara idan kuka sa mai shakka a cikin addininsa. Li'annakum idza shakkaktumuhu fi dinihi, domin da kun sa mai shakka a cikin addininsa, salabtumuhu dina, kun ƙwace mai addinin. Da kun sa mai shakka, to ko da bai shiga nasara ba ko wani addini, to kun cire mai addini. Wa hadha kafin, shi wannan shugaban arni suke cewa wannan ma ya wadatar. Antum akhrujuhu min hadhihi alhadira allati fiha galaba, kaga kun fitar da shi daga wannan da'ira wadda take akwai rinjaye a jikinta, wal izza wal karama, kun fitar da shi daga da'ira da ke akwai izza da karama a ciki. Wa yakfi, wanda ma da kuka kwarba shi da wannan abin ya isa. Amma an tuhawilu an tudkhiluhu fi dini nasara, Amma musulmi yana nan lafiya, ku ce za ku turo shi, ku juya shi ya koma cikin addinin Nasara almabna ala dalali was safaha, wanda ya gina akan bata ne da wauta. Fa hadha la yumkin, ce wannan haka kurin musulmi ba ka yi mai wannan abun ba. Li'anna nasara dalluna, don nasara wato ji wannan Uthaymin ke cigaba da wannan magana din kenan. Amma an tuhawilu an tudkhiluhu fi dinin nasara almabna ala dalal wa safa, fa hadha lam yumkin, li'anna nasara dalluna kama jaa fil hadith. Cewa a mai da musulmin da cikin addini nasara, ce wannan ba zai yiwu ba, saboda wata tune kamar da zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wa in kana dinul masih alaihi salatu wassalam dinu haqqin, ko da yake fa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a addinin Annabi Isa gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Ina fatan fahimta, ina fatan ana bi da Usaimin yana nufi da wancan hadisi mene ce garin maghdubi alaihim wala dalina, al daluna su ne wane? Annasara. Sai wala ce walakinahu dinul haqq fi waqti qabla an yansakha bi risalati nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai addinin nasara addinin gaskiya ne, amma kafin mene? Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da zuwan sa ya share wato milla ta Annabi Isa. Fa innal huda wal haqq fi ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, domin shiriya da gaskiya kadai suna cin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne kawai. Jama'a, kun fahimci wannan shar'i na farko? Malam Usaimin ya sa maganganu gibda gibda a cikin maganganun nan. Na farko, kun ga sharɗin na zuwa ka je ƙasa arna karatu, ko ƙasar da kafari ko kafirki da ƙarfi, aka ce mene na farko? Wanda zai je zama ne yana da ilimi. Ina fatan fahimta. Ilimin da zai tunkuɗe mashi mene? Dukkan wata shuba da ke zuwa. To in kullum kenan fa ilimin da ake magana ba ilimin ɗan islamiyya kaɗai ba ne fa. Ina fatan fahimta. Ba wai dan ka iya bari wa biba ba ne, ka iya saba'un hadisa ko haƙo mubini ba. Wa ma kantar da ka haƙo mubinin tukuna? Ko irin ka ne dan ustazi shi ma da dare ɗaya bambancin kawai ya je ne kafin ya zo aji ya zo ci da Allah dan gaggaya mai shi ma ya zo haka. Ka san ana haka islamiyya yanzu, kafin mutum ya je aji da dan saba'un sai zo da Allah malam biya man nan wajen. In an bibbiya mai to sai da fensir din shi kuma yana fassarawa. To kaga wannan kawai ai ba zai kantar da hadisin ba. Ko ba ku zan haka islamiyya ba? Ad-da'f, kathura ad-da'f fina ma'ashar al-muslimin. Rauni yayi mana yawa ta ko ina malam, aboko rauni, a addini rauni. Ina fata kun fahimci wannan abun. Duk islamin da kake kallo, Allah ya kiyaye, hadith wala haraj, galiban wallahi ciwa-ciwa ce abun, wallahi ciwa-ciwa ce. In dai zai karanta ba shi da kira'a dama wannan kuwa ya iya murya za iya ta Albasi, ya ta Husari, ya iya ta Misha, duk zai lallauna kira'a. Amma in aka ce malam ga qawaidi je ka karantar da yaran nan, ka ba shi haɗa, ka haɗa shi da bala'i. Kun fahimci wannan abu? To kuma waye su ne gari, su ne malaman islamiyya. To kaga malamin shi ga halin shi, to ɗalibin da islamiyya shi kuma ya kenan ke da wafa ɗalibu wal matsalub an yi hau guzuma kenan. So in an ce ilimi da zai taimaka mutum irin wannan tunkuɗa shubha, shine fa ilimin da mutum ya nuna a cikinsa, ya iya ƙur'ani ɗin, ya iya hadisi, ya iya aqida islamiyya ala manhaji, ala fahmi salafus salih, sannan ya samu gogaggun malamai sun gogar da shi a wannan ilimi, shine zai iya zuwa wannan ƙasar madadin a sa mai shakka, a su dai sai dai ya sa masa shakka. Ina fatan fahimta. Duk shubha da za a jeho mai ita, idan aka jeho mai shubha game da Allah maɗaukakin sarki, zai zo cafke, zai kuma mai da amsa a cikinta. Ina fata kun fahimci wannan abin. Idan an kawo mai shubha ne game da mene littafin Allah, yana da amsar zai bayar. Duk inda aka bullo zai iya. Kaga to ba kowane ƙaramin ɗalibi ne kenan zai iya fita waje karatu zuwa irin wuraren ba. Ina fata kun fahimta. Wannan ana maganar 'ya'ya maza ma tukuna, to ina kuma ga 'ya'ya mata? Kun fahimci wannan abun? To yanzu kun fahimci Malam Usain ba ce ke ba za a je Turai karatu ba, amma da mene? Ga sharuɗa. Musulmi sai su biskiya wannan sharuɗa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. Za mu zo mu ji hatta ilimin wanne za ka je ka koyo. To kamar yadda fa malam ya faɗa fa, wannan haka shi su ga kafirai suke. Din da suka samu dama sai sun samu ka shakka cin addinin ka. Don haka kai da kake nan Najeriya baka san da wannan matsala ba ne, Amma da Allah zai haɗa ka bayani da wanda taɓa zama a Ingila ko Scotland, ko da ke haɗe suke, ko Ingila, ko kuma yake zauna America, ko yake zama musamman ƙasashen nan Ingila, America, Germany, Faransa, Rasha, wa'annan ƙasashen da Chinese, wa'annan su gwada cikin ƙarfin tsaya suke sawa. Amma wa'annan tactically haka da dabaru akwai da suke suna zuba maka shuba sai sun raba ka da addini din. Duk wanda ya zauna a ƙasar ya je karatu ko masters ko PhD ko kuma aiki kai shi wajen, zai ga maka gaske wannan magana din. Kaga nan na Denmark ne muka zo ana aka ci an zagi manzo Allah muka ta zo ma a duniya ko? To su a can kullun ne cin mutuncin annabi, cin mutuncin manzon Allah, cin mutuncin Qur'ani, kullun haka suke so a wajen su. Wannan ne kawai ta bayyana mutane suka sani, aka fito aka yi zanga-zanga a kansa. Ka ga min ɗalibin da ya je baya da silah al'ilmi ko kuma ilmin ash-shar'i, ya zai iya fito na fito da wannan matsalas? Professor Brofiu haka suka ga fama da wannan abubuwa din. Gaisuwa ce malama ta zo ta kawo mashi hannu, ya ce a shi ba zai gaisa da ta, musulmi ne shi. Ina fatan fahimta. Sai da aka zo ana ce mashi, kai za ka jawo kanka, za a kashe ka. To ga ma kai in ka mai rauni fa sai fara makekata, to shi ma sai mika hannun. Ko ba haka ba ne ba? An yi wata magana wadda na manta labarin da ya bani. An yi wata magana ne sai yake against ɗin malamar, sai da aka ji ake ce mashi, eh to abin da ka faɗa amma ahir akan ma Afirka ne kawai matsalas. Suna karatu suna lacca, wani zo zindir, namiji zindir, ko ɗan kamfai babu, ya shigo class haka nan ba pant ba, namiji tun da PhD student ne fa gaba ɗaya, ya shigo aji da malamin da ɗaliban kaf, aka dube shi aka ce, "Well done, to amma da Allah kai haƙuri, ko ɗan pant ka je ka ɗan sawo ne." Ya ce abin da yanci ne ba yanci na ba ne. Aka ce yancin ka ne, kana da yanci kai yadda kake so, ka tafi tsirara, ka bi titi tsirara mana. Kun gane? Sai da aka lallaɓe shi sannan je sawo ɗan kamfai, sannan ya dawo yana kuma da izza. Wannan shine halayen da ake ciki. Ka ga mun yadda ɗalibi musulmi mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ko ɗaliba musulma, ka ga ɗaliba musulma mai kunya za ta kalli wani abin kenan. Ina fatan fahimta. Ka ga ba dama ta tsaki, sai a ce a kotu za ta kunta ta, zai ce kai ta ce ta yi mun tsaki, ta nemi ta mun da hankali, kuma sai a hukunta ta. See? Sannan ƙur'ani, ku duban da ake abin nan kullum. Allah da ya taimake mu ko mu nan ƙasashen Afirka ba ma jin wannan shubohin da suke sawa kawai, amma wallahi suna jeho shubohi kala kala, har da tashoshi musamman da suka buɗe na sa shubohi ga ƙur'ani da abin nan. Don haka wannan ɗan gidan Nasiru Kabara, wannan Abu Jabbar ɗin nan, da shi da Malam Habibu ɗan gidan Malam Adam Abdullahi Adam Abdullahi Ilori. Malama ne? Malam Habib Adam mene? Malam Adam Agege ba ɗan Ilori ba ne? Mu da altafai Adam Ilori ba ke sa mana. Ɗan Ilori ne aiko? Ni kama na san makantar shi ba a Ilori ma fa. Malam Abdullahi, amma yana ya base ne za a Agege ko? Yawwa, amma shi asalin abin nan ne. Dan Ilori ne asalin shi. Kun fahimta? Da shi da irin wannan Dr. Ahmad Gumi ɗin nan. Duka irin suna nan fa, waɗannan da kuka shahara kenan, amma baicin su akwai wasu suna nan a cikin jami'o'i da makarantu, aikin su ne sun gaje ba an kwashe ba. Ba kai za ce maka ba maka shuba game da Allah ko game da Qur'ani ko abin nan ba. Take take aka na ga muku annan ya fi so ɗaya cewa don da ka ga fara taɓa Muawiya, to ƙarshen wato inda zai dire shine sa shakka hatta a cikin Alƙur'ani din. Na ga muku, muna ba ku misalai da yawa akan wannan abu. Don ni fara Muawiya kaza, ai ya canza kaza, ya canza kaza, ya canza, yana faɗa ai wannan gaskiya da kaza da kaza, to shikenan gobe sai ka ja fara mene? To ai Usman ma ya fifita jama'a shi, yayi kaza, yayi kaza. Ana nan sai ka ja fara ko mene? Sai fa cewa to Abubakar, ai Aliyu shi kamata zama khalifa bayan manzon Allah. Ana nan sai ka ja fa to Abubakar da Umar sun yi zalunci suka ƙwace. Ana nan sai ce to matan manzon Allah da su aka daka aka kashe manzon Allah din ma. Ana nan sai ce to ai Ali shine aka yaki kaza, aka kaza da shi. Ana nan sai ce to ai Aliyu ma ya fi kowa, kamar da ku Zakzaky ya faɗa, ya ce Aliyu ya fi kowa a duniya.
Bidiyon na nan yana yau a YouTube. Ya fi kowa, ya ce ya fi annaba, ya fi Ibrahim, ya fi Isa, ya fi Musa. Ya ce kan ga muku ma da halitta Allah ba irin Aliyu ba. Me rage ce kenan? Ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma ba zai iya jur'a faɗa ba. Amma duk wanda ya ce Aliyu ya fi Annabi Ibrahim, ya ce ya fi Annabi Muhammad kenan. Ina fatan fahimta. To daga nan sai ka ji an zirce zuwa mene kuma wayannan hadisan duk da kun shine ko ga Abdul Jabbar na so ya sa mutane shakka a cikin hadisan manzon Allah har zuwa kan shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar da muka sha faɗa, duka wayannan abubuwan sun samo su ne daga wayannan mustashriquna din, wayannan kafiran da suke zuwa su buɗe makarantu a ƙasashen musulmi, su zo su yi base a cikin ƙasashen musulmi. Duk da garin suka samu wani abubuwa din, su suka yaɗa kafin su ba san irin wannan matsalolin ba. Ina fatan fahimta. Da haka mu kullum muna kira ne a karantar da sunna, a yaɗa ta, a mai da hankali wajen karantar da mutane kan aƙida, a nuna mutane in za ku ta kwanakin muku na kato, a nuna mutane tauhidi na Allah Maɗaukakin sarki. Ne muku dandana kan maganin tauhidin rububiyya. Duk wani mutum musulmi da aka gina shi akan tauhidin rububiyya ya gini sosai, to insha Allah ba ka iya misalin shi akan tauhidin uluhiyya din ba ma. Duk wanda suke shirkan nan ko ba su ma san tauhidin rububiyya din yadda ya kamata ba, domin tauhidin rububiyya yana leading ne zuwa ga tauhidin uluhiyya. Duk Qur'ani kaje kanta, in Allah ya bayan tauhidin rububiyya sai tike shi tauhidin uluhiyya, domin tare suke. Wannan hanya ce ta zuwa wannan wajen. A nan na ga mutane tauhidin rububiyya, a nan na ga mutane ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanin girman shi da kimarsa da sallama mashi gaba ɗaya, kamar da Allah ce wai sallimu taslima, a miƙa wuyan gaba ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dai mun ba da kai. Ina fatan fahimta, saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Wallahi tallahi babu kuskure a bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta, ba wani abu da yake kuskure a wajen biyayya ga manzon Allah, duka alkhairi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a ba da ƙarfi wajen kantar da mutane Ƙur'ani da gasgata Alƙur'ani, abin da shi manzon ya zo da shi bai ɗaukar shubha. Amma in ka je ka zauna can wajen, za su je maka shubha. Shine sai ka ji mutum yana cewa to ana ma ta faɗa, wa ya san wanda zai dace. Ni da kunne na ji wani gwamna a Najeriya yana faɗi wannan, gwamna ne a gidan rediyo, ko mun faɗi suna a dai rufe asiri ko yawwa ya sauka, amma gwamna ne a ke cewa ana ta faɗa, wa ya sani, a bari sai an je lahira mana, ai can ne za a san wa ya san wanda zai dace. To kaga shi wannan gaba ɗaya an defeating ɗin shi, yana ma gidan bai je Turai ɗin ba, kaji abin da aka yi masa, saboda ya yi makaranta, makarantar mission, a nan ya yi sakandare ɗin shi. To mun ji sharaɗi na farko, al-ilmu wal basira yadfa'u biha shubhal kuffar. A sami ilimi da basira wanda da su zai iya faɗa da shubuhin da kafirai za su iya jeho masa. Na biyu sharaɗin malai ke cewa a asharɗu Thani, sharaɗi na biyu, an yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shahawat. Ya zama wannan mutum yana da addini, yana da kula da addini, wanda shi kuma addini zai kare shi daga sha'awa-sha'awai. Kaga can an magana mene? Shubha, abin da ke ba dalili ba amma yana kama da dalili. Ina fatan fahimta. Misalin wancan ba sai a ce maka to ai shi kafiri kake magana, waye halicce shi? Kai waye halicce ka? To Allah bai san ku kenan, ya wariya kenan, Allah ai ba azzalimi ba ne ko? To ka gani ya za ka ba da amsa kenan? To kaga sai da ilimi kenan. Wani shi ake cewa mana shubha. Ina fatan fanci wannan abin. To sai da ilimi zaka tunkuɗa wannan abubuwa ɗin. Eh, Allah da halicce mu kuma ya sauka mar Qur'ani ya ce ai imani, shi wancan kafiri ya ƙin imani, wannan imani, kaji inda aka rabu kenan. Kaman kai ne ɗanka, wannan yana maka biya, wannan baka biya, dole ɗaya faɗi a cikin 'ya'yan nan ko duka 'yanka duka ɗaya da mai saba maka da mai maka daidai. To haka ma wanda kin bayinka, wanda bayan Allah, wanda ya bi umarni ya sha bamban da wanda bai bi umarni ba. To kaga sai da ilimi za a yi wannan abin da kun ka jawo ayoyi. To ita kuma sha'awa shine biye wa sha'awar rayuwa. Ya ce to dole zama kana da addini, addini ya kama jikinka ɓargo da tsoka ta yadda wannan ba zai baka ka faɗa ka tsunduma cikin sha'awa ba.
Sha'awar kuɗi, kaga babin sha'awa ne, kagan kana so ka tara kuɗi, ka ji ka da miliyoyi da biliyoyi kai. Sannan abu na biyu, abinci yana da cikin babin sha'awa. Mata, neman mata yana ga cikin babin sha'awa. Gidaje, wai na abubuwan da ake tara huzuzun nafs, su ne ake cewa sha'awa. Ina fatan fahimta. To addini shine kaɗai ke control ɗin mutum ya gudanar da waɗannan abubuwa a bisa yadda ya kamata. Addini zai sa ka ga kuɗi za su wuce, kana da ikon ka datse su, kai kwana su shige aljihunka, amma saboda tsoron Allah sai sa ba za ka iya haka ba. Me ya ja maka wani abun? Addini. Yanzu wanda ke kashe mutane a daji suna sace mutane, babu addini tare da su. Ina fatan fahimta. Saboda me suke yi? Saboda kuɗi. Babu wannan abun. Addini zai sa maka ka ga cewa ga harka an buɗe wanda za ka iya mallaka wasu gidaje, an maka alƙawarin gida a Ingila, an maka a waje kaza da kaza, za a cuci wani, kaga ba za ka iya wannan abun ba. Addini duk ga mace dukkanta kana so ta ke zina ita, wanda ya zauna a Turai ai ya ga wannan, ya ga maganin masifa malam. Kai ba fa Turai ba, billahi lazi ko nan kudancin Najeriya ka je ka ga bala'i. Ina jin cikin kuma wanda je yawo ƙasashen wajajen Lagos, Fatakwal, da bari su Akwa Ibom, su Cross River, to ka je na zaka ga bala'i kawai. Kun fahimta? To ballantana can wajen. To addini zai sa mutum ga zina yana ji yana gani, ga irin mace da yake so, ga menene ga menene, ko kuma ga saurayi tana gani wanda take so, zambale da kaza da kaza, amma addini zai iya control din wannan abin. To shine sai malai ya ce dole ne wanda zai je ƙasar Turai karatu ya zama fa yana da addini da zai kare shi daga sha'awa sha'awai. Ina fatan fahimta. Sai malai ce li'annal insani yadfa'u bihi shubuhat, domin shi dai in ɗan adam zai tunkuɗe shubohi da addinin nasa. Alladhi laysa indahu dinun idza dhahaba ila bilal kufri in gamasa. Wanda ba shi da addini, amma ya kamata shahawat ne ba shubuhat ba. Kun fahimta ko? Sai ce alladhi laysa indahu dinun, mutumin da ba shi da addini mai ƙarfi, idza dhahaba ila bilal kufri, idan ya koma ƙasashen kafirai, in ga masa sai dilme cikin rayuwar duniya. Haka profesa ba mu labari, akwai wanda ya tada su musulmai ne, wasu 'yan a Morocco ne, wasu ina ne, ba sa son zama da sama dawo ƙasarsu saboda kawai sun dilmiya. Har wai mamaki suke, shi bai taɓa shan giya ba, shi 'yan matan da ake bi baya bi, to shi wannan irin mutum ne ma tukuna, kuma su musulmai ne. Sallah fan za ka yi sai kai takaka. Akwai wanda ya gaya mun shi tsakanin gidan shi da yake sallah ya kai daga nan zuwa Huntuwa. Ya ce to amma tunda akwai titin, ya ɗauki mota saura minti kaza zai falfala ya je, sannan ya dawo, in an yi falfala ya je ya dawo, tsakanin shi da masallaci. Kuma ba za ka ji kiran sallah ba in ka shiga masallacin naku. Ina fatan fahimta. So wanda ba shi da addini idan ya shiga mai zai dulme cikin wannan sha'awa ne kawai. Tun yana ɗan kau da kai ana ɗan mai yana kau da kai, tun ana mai yana kau da kai, tun ana mai shikenan sai ka gari sai ka ji ya fara bakan shi fatawa. Allah ya san na iya ƙoƙari na. Ina fatan fahimta. Ka san kwana ina irin wannan abun ko? Ai iya kwanka kawai tunda ba ka iya baka dawo garin ku kawai shikenan. Ina ba ai ba dole ba ne. Ina fata fahimta. Kamar Nasiruddin Albani faɗan shi ilimin da ake zuwa da ba fardu ainin ba ne ba. Duk darajar ilimin zaka ce ka koyo a Turai ba fardu ainin ba ne, yayi nisan duniya shi ne fardu kifaya. To ai kai bai zama kan dole akan ka ba, akan al'umma ke gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Ga shi amma sauran menene wasu tahasinat ne, wasu hajiyat ne ma kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. To annan malai ke cewa la'annahu yajidu zaharatad duniya, domin da je zai tadda kawar duniya mala, zaga city birni ba irin ka saba mala, komai abubuwa sun cancanza mala, kuɗi na shigowa ko da yaushe mala, zai ga mutum ya shiga duniya shi ma kawai. Hunaka shahawatun, malai ce kaga dai akwai sha'awi a wajen, min khamrin, na shan giya, giya available, sai ka ganta malam, tun kana kau da kai, tun kana kau da kai, in ba sa ba sai ka dan taba ka ci wa mima a cikin ta ne, ka ji ya test ɗinta ma yake tukuna, shedan zai ta maka wannan abin. Wa zinan, akwai zina available, ga ta nan kala kala, zina kan ma ta ma fi ruwan dare a can wajen. Wa liwatin, akwai luwaɗi, suna nan maza da maza. Shi yasa kaga su a ƙasar su auren maza da maza ma halas ne, namiji auri namiji, mace ta auri mace. Yanzu har coci ma sun adoptin wannan tunanin a cocin da cocin su ba su yadda ba, To yanzu akan zo coci har ɗaura auren wance da wance, wane da wane, a Amerika, a ƙasar Turai da wani abun. Mu dai nan bayan da basi ba, Allah ya taimake mu ba mai yadda ba. Kaga Robert Mugabe ba musulmi ba ne, wanda ya rasu shekarun baya kenan ko shekara 2 kenan ko. Kaga ba musulmi ba ne, amma haka yi ta caccaka su, ya ce mu ba dabbobi ba ne, mu mutane ne har yanzu. Ina fatan fahimta. Ku can da kuke kun yadda dabbanci, to ku je ku yi. Har ya ba da misali ce ai in ban da taɓewa ko bunsuru ba ka taɓa gane bunsuru ba sai dai akuya. Ina fatan fahimta. Yi masu kace-kace da wannan abu, da haka ba daidai ba ne kwata-kwata. In ka je can za ka samu wannan abun available, har ma a doka an halartar da yin haka ɗin. Wa kullu ijramin mawjudun fi bilal kufr, kai duk wani ta'addanci don laifi yana nan a ƙasar Turai za ka samu ana yi. A can ne mutum kawai zai ji haushi rana ɗaya ɗauko bindiga ya je ya kama har kashe tsofaffi, ya ce duk tsofaffin suka ja mana masifa. Tar in aka ga kama harbe su ko, to wanda ga an yi shari'a Zakzakin nan haka za in aka kama sai a ce yana taɓin hankali, shi kenan sai a je shi a gidan yaron mu taɓaɓɓu kwana 2 a ce ya warke, sai a sallamo shi. Wani kuma sai ce duk laifin duniya mata ne, sai ce shi mata zai ta kashewa. Wani kuma sai ce a shi kawai yara ne matsala, sai je kama kashe yara kawai. Wani kawai da kai mai laifi yana da bindiga shi kawai tas tas harbe ka. Las ba ku ji Biden ba, shugaban ƙasar America, taron da ya kwanaki da security agents a ƙasar shi da gwamnoni da ministoci, wanda yake cewa dole a taƙaita yaɗuwan makamai a hannun mutane saboda ta'addanci yana ƙara yaɗuwa. Ne mamaki wannan maganar, saboda suna da mugun ta'addanci fiye da kuke tsammani, fiye da na ƙasarmu, amma matsalar sun danne suke da media, baka jin labari. Amma har ta kai ga sun taro an zo an faɗa yan jarida an menene cewa ta'addanci da kashe-kashe da makamai ya yi yawa, ya za a yi a rage yaɗuwar makamai? Ka san da ake sai da burodi a nan ko? To haka ake sai da bindiga a can fa. Yanzu ka je can wajen shagon Jauro ka ce to kai ma a baka AK-49 ɗin nan. Ina fatan fahimta. Kawai ka zo ka je kai mata lasisi, kawai ka zo ka aje a gidanka kawai shikenan. In ma kana son mai tsada akwai da ka ba mai lasisin zaka siya ba. Ina fatan fahimci wannan abu. To su kan su isu suna nan suna fama da wannan matsalar. Shine malaka ta duk wani mujirmanci fa akwai shi a ƙasashen su. Kwanaki na muku na kan ce ku lura fa nan kun ga ku ana cewa a hana bara, a hana bara, amma ina jin da za a tattara mabarata da ke ƙasar America sun yi yawan wani state ɗin a Najeriya mabarata, amma kun ga ba su abari ku gani ba, sai in kai mai bin kwakwafi ne za ka san da wannan abin. Haka ne ko ba haka ba ne malam? Abin da su suke nasu irin baran, eh ban ji ba.
Za su iya yin mutanen ƙasa.
Shine mabarata, ba ina maka homeless ba ma tukuna. Akwai wanda ake ta su homeless a America, waɗanda ya tashi bai san uban shi ba, uwar shi ya sani da ta fara ya fara girma ta gudu ta bar shi, shi ma bai da wani, bai da hope a rayuwa, homeless, hopeless. Wallahi malam ina ga muku wani abu, rayuwar da suke fama da ita kenan. Haka suke za su je su wani abu, to suna nan farjik, amma sai su danne ba gani ba. In suka je bara, mutum zai rubuta maka "help me" ne kawai aje a kwalin shi da dan kwakwan shi shi ma. Su wannan duk suna sai fa'in suna zuwa sun gani fa. Dara mun fa namu almajiran Qur'ani suke koya fa. Ina fatan fahimta. Kuma galiban su menene? Yara ne ma ƙanana. Suna yi ne suna koyon Qur'ani, abin zai gyara halayensu. Wayancan hopeless, homeless din da wancan beggars din da suke ƙasashen Turai da su ake haɗawa a je a kashe wani. In kana so a maka ta'addanci sai ka zo ka same su, da su ake haɗawa. Ban san faɗin irin wannan magana a wajen wa'azi don kar ta zama idea ga wani. Ina fatan fahimta. Amma su can da su suke haɗa suna yin ta'addanci. Ina fata kun fahimta. So duk wani mujirmanci da wani shegantaka suna nan da shi. To idan ka je za ka gani kai ma, in ka tafi nan kana shan me take da suna totalin ko kana shan totalin da taramol, to in ka je can za ka ga uwar taramol wallahi. Za ka je ka ga abin da in kana son kai baccin wata 5 ne za ka samu ka sha kai baccin wata 5 ɗin su a can ɗin. Shi ce to duk wani ijirami na nan, wannan sarai na koken da mai duk ba daga can ake ka shigo da shi ba. Kuma su ɗin sun buɗe abin sun ce da sunan yanci, yanzu abin ya dame su a duniya, suna na ya gallabe su, ‘ya'yansu ba sa iya karatu kamar da na ba sa karatu.
Ba sa cin jarabawa sai an yi sata kamar nan muke su ma nan wajen. Allah dai shi kyauta. Malai ce sai ke cewa fa idza dhahaba ila bilal kufri, idan wan Bilal, idan mutum ya fita zuwa ƙasashen kafare karatu, yukhsha alaihi an yatalazzaqa fi hadhihi al-awhal, to ana tsoron fa kada ya kafe a cikin waɗannan tabo, illa idza kana indahu dinun yahmi, sai fa in yana da addini wanda zai kare shi. Fala budda an yakuna indal insan dinun yahmi min ash-shahawat. A taƙaice dai dole ne zama da ilimin da addini zai tsare shi daga cin sha'awa. Wannan shi ne sharaɗi na nawa? Sharaɗi na biyu. Na farko al'ilmu, na biyu addinu, shine kula a tamassuk, tsaye da hukunce hukuncen addini musulunci, an yana da addini sosai. To wannan shine sharaɗi na biyu da zai tafi waje karatu wannan waje ɗin. Malam ce a sharɗu thalith, sharaɗi na uku, an yakuna mutajan ila zalika, ya zama shi ɗin mutumin ko kuma ƙasarsa suna buƙatar wannan abin da zai koyo ɗin. Misal an yakuna maridan, misali a ce mutum ba shi da lafiya, ya hataju ila safar ila bilal kufur, ya zama ya buƙaci ya tafiya zuwa ƙasashen Turai, zuwa ƙasashen kafirai, wanda a can kaɗai ake iya magance wannan cuta ɗin, listishfa, saboda samu waraka. Aw yakuna mutajan ila ilmin la yujadu fi baladil islam, ko zama ya buƙaci zuwa ga ilimin da babu shi a ƙasashen musulmi, takhassusun fihi, babu takhassusi, wato babu awari a mutum ya ƙware a wajen a cikinsa. Fa yadhabu ila hunaka wa ta'allam, sai tafi can ya je ya koyo ilimin. Aw yakuna al-insanu mutajin ila tijara, ko za mutum yana buƙatar wani kasuwanci, ya zahabu ya tajiru yarja, wannan ba zama je ba, zai je kasuwanci ne ya oda ya kaza kaza ya dawo garin su. Almuhimmu malaci abin da ke mai muhimmanci dai, annahu labudda an yakuna hunaka haja, babu makawa ya zama akwai buƙata kafin mutum ya kama hanya yi wannan tafiya din. Jama'a kun fahimta? Yanzu ilimin da yawa muke tafiya zuwa ƙasashen Turai karatunsu, galibansu akwai ilimin da ba mu da shi ne a ƙasar. Mafi yawan abin da ake zuwa Turai karatu din muna fa da shi. Na'am.
Wato tambaya ta a nan, gafarta malam.
Na'am.
Wato waɗannan dokoki da na ji an faɗi.
Na'am.
To gaskiya dukkan abin gaskiya na ga kamar zai yiwu ma kuwa, saboda su yanzu waɗanda suke da digiri haka ko MSc. In kana abin nan a nan department department. Misali dai nan ABU.
Na'am.
Ka gane? To idan ma ka binciki addininsu za ka ga wasu ma hurufin hija'iyya ma ba su iya ba.
Na'am.
To ka ga ba
Ba magana ilimi ake ma tukuna.
Yawwa, to ka ga waɗannan dokoki da ka faɗi.
Da malam da ya faɗa.
Abin sai ka ga sai buga mun kai domin mafi yawanci ina gaya ma in za ka bincika. To ka ga haƙƙun mubin ɗin da kake magana?
Da na rena.
To wallahi tallahi babban al'amari ne. Maganar gaskiya. Yawwa.
To.
To kuma gashi za ka ga akwai wasu courses waɗanda ake buƙatar su kuma babu malaman. Wasu malaman sun mutu, misali kamar a lissafi a ce operational research ko kuma programming, internet programming misali.
Za mu zo kan wannan matsala, shine abin za mu cire
To ka ga shi wanda za a tura ɗin, to in ka duba ma za ka ga shi addinin ma kanshi sai dai ya kira waya ya tambaya. Shi bai fa san yadda ake.
Za mu ciki da ai wannan duk karatun yana buƙatar mu ji solution. A yanzu ba a ba da solution ba. Yanzu ka ce wannan za a ɗabbaka shi, kaga ba mu da wata makaranta ƙwara ɗaya irin wanda shi Malam Usaimin ya sani a ƙasarsu. A ƙasarsu akwai makarantar mata zalla, mai gate ne kawai namiji watakila, amma har mai gadi, service abin nan service women duka mata ne, lecturer mata, mai kowane ne mata. Nan ko maza ne kawai, ba su ma da alaka. Kaga shi zai ba da wannan fatawar. Za mu zo kan wannan matsalar shi kuma ya za mu yi da situation muka tsinci kanmu a ƙasar. Ina fata mun fahimta. To Allah sa mu dace. To kun ga mu tsaya kan maganin da muke cewa idan har za a je ilimin da ake buƙata ake magana. Yanzu in akwai ilimin a ƙasar ku, to ba buƙatar a ce mutum ya tashi je wannan ƙasar je wannan karatu ɗin. Ina fata Allah sa kun fahimci wannan abun. Dole zama akwai mene haja ko ciwo ne waɗanda ba a warkarwa a ƙasar ku sai can wajen. Malamai suka ce to ya halarsa a je wannan in a je a koyo karatu ɗin. Wali hadha, dan haka bana ce ara annal ladina yusafiru ila bilal kufri min ajali siyaha, Da haka nake ganin masu zuwa ƙasashen kafirai don buɗe ido faƙat haka kawai, mutum ya ce zai je honeymoon ake cewa ko holiday ko honeymoon ko me, sai mutum ce tafi Scott, zai tafi ina, Faransa, tourism, ko ba haka ba? To kaga irin wani malai ce ina ara annahum athimuna. Uthaymin ce ni dai ina ganin suna daga cikin masu zunubi. Wa anna kullu qirashin yasrifuna li hadha safar, kuma duk kwandala da za su kashe na wannan abin tafiyar haramun alaihim, ya zama haramun a gare su. Kun fahimta? Kamar alkali sai a ce alkali wani wace ƙasa za ka je hutu, sai ce America. To suna da damar duk wata su je, duk shekara zai su yi hutun wata ɗaya wata ƙasashe. Ina fatan fahimta. To shine maliki ta ba daidai ba ne. Wa ida'atu limali, kuma wulakantar dukiya ne. Wa sayuhasabuna anhu yawmal qiyamah, kuma za mu sai sabi ranar qiyama. Hina la yajiduna makanan yatafassahuna fihi aw yatanazzahuna fi, inda ba su da wajen da su je su buɗe ido ko kuma samu su shakata. Hina la yajiduna illa amalahum, inda ba su samu komai sai ayyukansu. La'anna haula yudayyuna awqatahum wa yutlifuna amwalahum wa yufsiduna akhlaqahum, wa kadhalika rubbama yakunu ma'ahum awailuhum. Wa min ajabin anna haula yadhhabuna ila bilal kufri allati yusma'u fiha sawt la yusma'u fiha sawtu mu'adhdhin ولا ذكر ذاكر, وإنما يسمع فيها أبواق اليهود ونواقيس النصارى, ثم يبقون فيها مدة هم وأهلهم وبنوهم وبناتهم, فيحصل في هذا شر كبير، نسأل الله العافية والسلامة. ما وهذا من البلاء الذي يحل الله به النكبات, والنكبات التي تأتينا والتي نحن الآن نعيشها كلها بسبب الذنوب والمعاصي. قال الله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. To malam da ya ci gaba da dogon bayanai ga sunan cewa lallai ilallan waɗanda su fita neman zuwa ƙasashen Turai don shaƙatawa suna asarar dukiya ne, suna asarar lokacinsu ne, kuma suna asarar iyalansu ne gaba ɗaya. Kuma irin wannan abin shi ke jawo musulmi ƙasƙanci da wulaƙanci domin saɓan Allah ne. Malam kafa hujja cewa duk abin da ya shafi musulmi to al'amarin mu muka jawo kanmu, wannan kuma daga cin abin da ke jawo mana bala'i. Babu shakka Allah ke nahnu ghafilu nahnu aminu fi biladina. Malik ke cewa to mu mun gafala, muna cin aminci a cikin garukan mu, ka anna rabbana gafilun anna, ka annahu la ya'lamu, ka anna la yubni, zuwa dai gashi na malai ci gaba da dogon zance, amma mun kai ga haƙiƙanin abin da muke buƙata. To a nan wajen mun ji sharɗi guda na guda uku. Na farko al'ilmu, na biyu addini, na uku mene? Alhaja ko? To akwai sharaɗi na huɗu da malam bai faɗa ba, shine idan wadda mace ce za ta je wajen wannan karatun, to akwai sharaɗin al-muharram, sai da muharramin ita ce. Kaga sai ka ƙara ilimi, haja, abin nan, to sai zama kuma in mace ce da mene akwai ƙarin muharraminta wanda zai tashi daga nan da ita su hau jirgi su tafi tare. Ina fatan fahimta. In sun je tare kuma su zauna gida ɗaya da ita, ko ba haka ba? Sannan kuma ya kai ta makarantar da mata ne kawai zalla. Ina fatan fahimta. Kuma za a je makaranta ya ɗauke ki dukata, in ta gama ta kira shi ya ɗauko, ya je ya ɗauko ta ya dawo da ita. Duk malamai sun faɗo cikin sharuɗan wannan tafiya ɗin.
In ta cika wancan ukun.
In ta cika wancan duka ukun kenan, ko ta cika duka ukun, to ya tabbi halarsa ta tafi ita kaɗai, sai ta haɗa da muharraminta. Wannan kuna ji na dama tun je na fana ce mutane za su ji abin garib, amma wajibi ne malamai su fito su faɗi wannan magana domin a ɗauki matakin gyara. Don kuma duk wanda zai yi, domin wasu daga ciki da suke yin wani abun ba su da buƙatar wannan abun. Yanzu waɗannan duk suke kai ayansu makarantun wajen nan, tsakaninsu da Allah ba su da ikon su gyara makarantun Najeriya ne? Gyaran makarantun Najeriya fa yana hannunsu ne. Sai mutum ce zai je medicine. Medicine da ake a Najeriya ya fi na China da quality. Ku bincika ku ji, ya fi na China, ya fi na America nagarta medicine da ake a Najeriya, musamman Maiduguri da ABU da Ibadan. Ina fatan fahimta, ya fi nagarta. To me yasa ba za mu gyara namu ba? Duk wanda ya gama medicine a Najeriya idan ya juya fito ta ƙasa za ga rabin shi ake. Kuma ka je America gani, musulmi likitoci guda ne a can wajen. Hakalin pharmacy wasu ilimi ne tsiraru waɗanda za a turo wasu nan da je su koyi shi a wannan ilimin. Da haka da yawa masu ra'ayinsu ɗin fa suna da ikon su gyara karatun Najeriya. Sannan kuma za ga 'ya'yan ba su buƙatar wancan karatun sai sun fita wannan ƙasashe ɗin. A nan ƙasar za su iya wannan karatun. To duk uban da ya aika aishi irin wannan wajen, Ko ɗai kaɗan shi irin ba irin wannan wajen, to san abin ga abin da malam faɗa ya ce arahum athimun, na gansu masu zunubi ne wa'annan mutanen. Da haka baya halasta muka faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Zai halasta ne kaɗai da waɗannan sharuɗa ɗin. Allah samu dace. Akwai ta magana shine, to wani zai iya ce, to malam, me bambanci yan Boko Haram suna da gaskiya kenan, ka zama soko kenan. Yan Boko Haram, mu ba cewa muka yi fa boko ko karatun boko babu kyau ba, cewa muka yi ai takananna takakkiya zuwa ƙasarsu koyo karatu ba wa'annan shar'a muka ce haramun ne. Ina fatan fahimta. Inda wannan sharɗan halal ne, to ballantana bokon da za a gida, su kuma cewa suka yi bokon ma a gidan ma gaba ɗaya haramun ne. Kaga akwai bambanci kenan. Mu muna ganin yin bokon halas ne. Ina fatan fahimta. Takan ji ta zama mene? Fardu kifaya. Amma bayan da boko duk inda ake ba inda boko ke fardu ainin, yana zama fardu kifaya ne a wani hali kawai. To a nan Najeriya halas ne abin nan kaje, sai dai abin da ya rige hatta a gidan Najeriya din mun ce in akwai ikhtilati, to shi ma wannan ikhtilati din shi ma haramun ne, ya za a yi da shi? Kaga muna bambanci da su. Mu ba haramta karatun boko ba, muna ganin shi halas ne a yi shi ko kuma ya zama wajibi a wasu yanayi din. Ina fatan fahimta. Su kuma suna ganin karatun gaba ɗaya haramun ne gaba ɗaya. Amma ba wani malami, kun duk malamin ka faɗa ba wanda ce karatun haramun, sai dai wannan ƙa'idojin yake kawowa. To da suna da ilimi su ma sai su kawo irin wannan ƙa'idojin, sai su ƙoƙarin su gyara suna kan kamar shawara za mu zo mu faɗa nan gaba, sai su ƙoƙarin kawo gyara a cikin rayuwarsu. Ina fatan fahimta. Abin da muke cewa shine wayannan matsaloli in mun ɗauka ƙasar Saudiya, kamar su malaman duk sun rayu a wancan ƙasashen, ƙasar Oman, ƙasar Kuwait, inda ake raba maza da mata, akwai makarantun wannan lilbanat kaza da kaza zalla. Kamar da mu a mataki na secondary school akwai ɓangaren mata kawai, kamar boarding schools haka, kuma day schools akwai wanda ke mata ne kawai, maza ne kawai. Amma a jami'a ne aka fi samun matsalas. Kun fahimta? Duk da haka ta matan, makarantun matan suna buƙatar gyara, dan ba daidai ba ne an ga samun malamai yan gayu suna zuwa su ne malamai a cikin makarantun. Ina fatan fahimta. Kaga wannan yaro ya cakare malam, ya karkata hula ya tafi, ya fesa tara yana ta buga kanshi abin shi malam cikin yan matan nan. Ko sai ga ya yi budurwa wace yi budurwa, yan matan shi guda 15 a cikin makarantar. Kuma kaga akwai rikici a nan ma din. To kaga akwai gyara, amma ala ayyata hal akwai sauƙi nan an raba matan mazan daban. To a secondary school akwai wannan matakin. To amma mataki na jami'a shine har yanzu muke fama da matsala, ba a samu ina ne za a yi maganin matsalar ba. Ban sani ko akwai a Najeriya akwai ta makaranta da aka ware maza daban jami'a, mata daban jami'a ba.
Yawa.
Da saura har yanzu.
Akan dai samu ɗan lecturori jifa-jifa sukan ƙoƙarin su ware mazan A aji.
A aji ba? Ana samun jifa-jifa.
A ringa ɗan warewa haka, amma dai.
Muna makaranta har dariya suke mana mu da muka Islamic a makarantar mu, yan Islamic studies department ɗinmu na Islamic studies, maza ba a haɗa da mata, mata suna can gefe, maza suna gefe, haka ake zama. In sauran suka zo sai sun kirkice mana da dariya, wai mun zama abin tsokala ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yi wasu kawai ake kallon mana, wai sun ware maza da mata kawai a cakuɗe kawai a yi shinkafa da wake. Ina fatan fahimci wani abu. So gaskiya wannan yanayi haramun ne, wannan cakuɗe ne ɗin. To ya za mu yi da wannan? Hatta alhikima wadda an gina ta makaranta ce ta musulunci, ko ba haka ba, da alƙalam ko wannan assalam ɗin ba ma fara da ita ba. Duk da gaskiya lafazin assalam ɗin nan yush'ir bi shay'in akhar wala na alaihi sha'anun akhar. Ina fatan fahimci wannan magana. Yawa, to shi wa'annan abubuwa ɗin ya za a yi da wannan makarantu ɗin tunda ba mu da wata shawara? Ta farko shine muna ba da irin shawara da Malam Albani ba, shine mu musulmi tashi mai namu, tunda ba wanda ya hana, ba inda aka ce in ka tashi ka buɗe makaranta dole sai ka haɗa, ba inda aka sa wannan dokar. Na farko shawara shine mu tashi musulmi mu san me namu, ta farko kenan. Kuma za mu iya yi, alhamdulillah. Akwai masu kuɗi a cikinmu, akwai muna da faɗin ƙasa, Allah ya wadata mu da fegi, in hekta 100 nawa aka ce akwai inda za a samu ai wannan abun. Abu na farko kenan. Abu na biyu wanda shine kama da na farko shine mu sani cewa muna cikin wani kuskure ne fa. Mu sani muna cikin haramci.
Da mu da 'ya'yanmu da matanmu da ke kai su makaranta muna cikin haramci. Amma me yasa har yau malaman mu su Malam Albani ba su ce mana a daina yi ba? Saboda malamai suna ce in muna cikin wani tsaka mai ne, ko dai mu ce a daina zuwa jami'a karatu, mu zauna haka nan ba mu da digirori, ba mu da masa, ba mu da PhD, sai zama duk position da za a haye a ƙasar sai dai masu shi za su yi arna su haye, sai su cin uba su yadda suka dama da mu. Ko kuma haka nan mu rufe ido mu je a sa mutane tsoron Allah su abin za su iya, mu samu abin don mu kare kanmu. Wanne ne zai fi sauƙi a ciki? Labudda mu je mu shiga wannan abin. Da haka shine za mu yi abin da ake irtikabu a khaffa daraini, wato faɗawa haɗari mafi sauƙi akan faɗa mafi girma ɗin. Shine kawai zai sa za mu je mu ci gaba da wannan abubuwa ɗin. Shi ma kamar aka cewa dukkan wata ƙaddar ad-darura tuqaddaru bi qadariha, mu dinga tafiya muna ƙoƙarin canzawa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Shawara ta farko kenan, mu san cewa muna cikin haɗari, muna cikin laifi. Na biyu kuma mu namu makarantun. Na uku shawarar muke so mu bayar shine a matakai na farko na karantarwa mu tabbatar da cewa mun karantar da 'ya'yanmu da matanmu ilimin addinin musulunci wanda zama masa makami na shiga wannan yaƙin da za su shiga. Shawara ta uku kenan, wanda kuma tana da matuƙar muhimmanci. Mu ringa iya daurewa mu kashe kuɗinmu, mu kashe lokacinmu, mu kimanta addini a cikin zukatan 'ya'yanmu, wanda wannan shine zai ba su makamin da in sun je ba su yi wannan abu. Mutum da har yanzu duka muna jami'a mun sa ko 'ya'yan maza da mata waɗanda an yi alalata sun ya gaga su lalatu. Haka ne ko ba haka ba? Cikin mazan da matan akwai wanda za a ganta a can mata fi riko da addinin wata. Za ga wasu an yi an yi ba su lalace ba, ana samun wannan. Mazan ma ana samun wanda sun ƙi su lalacewa, ana samun irin wannan abun. Me ya haifar da haka? Saboda background na addini suka samu. To ya kamata ya zama wajibi gare mu iyaye mu kasa mu tsare wajen mu ga mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan addini mai nagarta. Musamman makarantun za mu kimanta addini. In aka ce ga malam islamiyya buɗe islamiyya, mu bashi kima ta malami ne shi ma, kamar yadda wancan ɗan boko ke da shi ko fiye da haka ba. Sannan mu dinga ɗiban kuɗinmu mu kai islamiyya mu biya. Ba islamiyya ta zama sai 'yan canji za mu iya ɗiba ba, amma boko daga cikin salar mu za mu ringa cirewa. Ko kula da wannan abu? Duk makarantun boko a salar muke cirewa. Islamiyya fa in aka ce an koro sai ce to dan sai dan duba ni haka ne, sai duba to ba a yin abin dan Allah ne ma. Akwai wanda aka koro ya ce wai shi ya ce saboda tunda ba a yi dan Allah. Amma 'ya'yan shi a lokacin suna tabo school. Ina ba ku labarin wajen shekara 20 kenan. Wajen shekara 2 fa bai biya kuɗin makaranta ba. An ɗaga mai kafa har aka ce kai wani wa bai da hali ba ne, a je a kori yaran ko abu nan, wai sai gashi ya zo na faɗa dan me kaza, dan me kaza. Aka ce to ai baka biya ba, an ɗaga maka. Ce to shi ma ya gane abin ba a yi dan Allah, shi ya cire 'ya'yan shi. To su fa malaman nan za su karantar da safe. A nan ma'ahad aka yi mahaddacin tujukun ɗin nan, za zo su karantar da safe, da yamma kuma zo su karantar da rana tsaka, su karantar da matansu kuma. Amma duka wai ba idan Allah haka yake su kuma su zauna. Kuma da in dan Allah ne da za su zo neman ƴaƴan shi mata, shi kuma zai dan Allah ba. Ko zai dan Allah din? Ce za ta malam to me yake da shi zai zama aure dan Allah? Haba ustazan su ma dai wallahi kai haba. Ya bari mana in ya samu aiki. Ka gani ashe bai ɗauki abin da yake aiki ba kenan.
Sai ma rainin wayo ne.
Eh, sai ce a raina mashi wayo ma. Kun gani? To don haka dole ne mu kimanta islamiyu da muke su, domin su ne su iya tarbiyyantar mana da 'ya'yan, su karantar da su qur'ani, su karantar da su kunya, su karantar da su hadisi, masu tarbiyya ta yadda za su je su yi abin nan su karatun. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan in sun je karatun kuma, wato kuma ana so a samu wanda za su ga kula da su, iyaye sun ga sa ido akan yansu in sun je jami'un da ke abin nan din. Unexpected yarinya ta iya tsintaka ka je visiting, ko yaro bai tsammani ga ka je visiting ɗin nan. Wannan kenan. Abu na huɗu, shawara ta huɗu muke cewa shine don Allah lakcarori musulmi su ji tsoron Allah. Allah ya masu ni'ima ne kai suka zama lakcarori, suna da abin yi, suna iya tara su ce to akwai haƙƙi akan su kuma fa. Al'amru bil ma'ruf ba akan malamai kaɗai yake ba, dukkan wani musulmi akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar akan shi. Domin Allah ya ce al-mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, sai ce mene? Ya'muru bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Mu'mini da mu'mina mace Wato dukkan su ba'dhum awliya ba'din, masoya juna ne. Daga siffar su ne mene? Ya amuruna bil ma'ruf. Duk mu'mina umarni da mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna kuma hana mummunan aiki. Ina fatan fa da ya zama wajibi a lokacin da kai kake a matsayin ka lecturer a ABU ne, a university ne, ko a poly ko FCE, ba ɓata 'yan mutane ne naka ba, ba keɓewa da su a ofis ne naka ba, ba cin hanci ne naka ba, a sai jaraba wajenka. Ka ji tsoron Allah. Allah zai tambaye ka wannan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk abin da Allah baka, Allah zai tambaye ka akai. Ka san ni'ima ce Allah baka. Wani ana neman aiki din a unguwa ko ana ganin ka babban mutum ne, ana kallon ka da kima da kana kantawa. Wani uban ma watakila kana neman aishi, amma da ya ganka yana gaishe ka, yana baka girma, kai baka ji kunya ba. Kana neman aishi, yana kallon ka yana baka, a ai malamin su wance ne, haba malam. To ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kiyaye dokokin Allah, sai ku taimaka wa ɗalibai musulmi. Kamar yadda malam ya kawo malam abin nan yanzu nan ko shine lecturer da aka zo class ɗin shi ce Arabi, kaga ya taimaka a cikin wani lamari ɗin. In aka ce yana da ikon control ɗin class ɗin shi, class yana hannun lecturer ne, ba yana hannun admin ba ne ko abin nan. In yi ce Arabi, akalla ya taimaka a wannan abun. Sai ga wata tana da wani abu mara kyau ko kuma musulma ce, zai kira ta: wancan misa ke wannan ba musulma ce, babanki ba kaza kaza, ke ba ƴan musulma ba ce, ki daina kan sa kina ganin kaza. Wasu fa rashin kira ne aka ce karme bai bata, wasu rashin wa'azin ne da jawo hankali a kansu suke fara cikin wannan halin. Ta zo jami'a daga ina? Ta zo daga Nasarawa, ko ta zo daga Yobe, ko ta zo daga waje kaza, ba wanda ta sani suna abin nan, kawai suna janta. Amma da samu suna jawo hankalinta, ko wani yaro zo ya fara kakkacewa, ana jawo hankali, ku lecturer zai ga abin nan. Na sha cewa lecturer yan uwa musulmi su ringa su kirkirar forum mana na al'amur bil ma'ruf a jami'o'i, amma sai ga kwakwalwarsu kamar ba ta shirta an shi dai. Wannan shawara muke barwa wata min shine idan suka suna da forum na al'amur bil ma'ruf, in wani lecturer suka ga ya dage yana bata yan mutane, za su tunkare shi, su mai nasiha, su kaza. In ya ki, su rubuta petition akan shi, a hukunta shi, in ta kama a sallame shi, a sallame shi. Ko ba haka ba ne ba? Idan ya zama kuma wayannan yaran muna kallon su wanci gasar halin suke ciki, suna fama da talauci ko kaza, ku lecturer za ku yi haɗa kuɗi ce wace mun fahimci kaza kaza, dan wata talauci na sata ce wani abin da ba haka ba. Ina fatan fahimta. Sai to gashi shikenan wannan abin, sai a ce to gashi nan, je ki sai garin kwaki, ga kuma wake, gashi nan, Allah yake kaza kaza. In kina da matsala ki same mu, mu iyayenki ne. Ba za a samu canji a wani abubuwan ba. Wannan duk muna tafiya ne wajen magance matsalar har da Allah zai kai mu a ce an separating, an raba. Ina fatan fahimta. Wannan su ne a dukunkule ko a dunkule shawarar nake so in bara game da wannan mas'ala din. Allah shi yi. Amma abin da laccatawa ta ko wa'azin ya tunkunsa shi ne, baya halasta mu aika ƴaƴan mu ƙasashen kafirai neman ilimi sai da waɗannan sharuɗa din. In mace ce kuma sai ta ƙara sharuɗin muharrami. Idan kuma ba haka ba, an saba, kuma Allah zai tambaya ranar alkiyama: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyati wa rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulu an ra'iyati. Dole Allah zai tambaye ka wannan abun. Kuma Allah madaukakin sarki yana faɗa: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara wa iddat wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allah yake cewa ku masu imani, ku anfusakum, ku tserar da kanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, wata wuta ba. Shi sa aka wata munakkara, akwai wata wuta da kai da iyalanka ka tsama kanku. Kai baba, ke ma, kun ji nawa ke kanku fa. Kai ne aka sa wa responsibility na ka cire wannan yaro daga shiga wuta. Kaman suna cikin da su kai an sa ka kare su. Duk wahalar da ka wajen karewa, kai ne zaka ɗauka da kai a matsanka na iyaye, ba wai kai za ka yi su ba. Malam Abubakar Gumi ke cewa duk wanda ya bar tarbiyya ƴaƴansa ta lalace da gangan, to shine sakamakon abin da ai ƙarshe ta faɗa: ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru yawma. Allah shi kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da maganar halaccin gaisawa tsakanin mace da namiji wanda suke muharram.
Wa alaikum salam. Na'am.
To ni abin da nake gani malam, sau da dama wani lokaci na kai ga ɓanna. Misali za ga akwai wanda za ka gan shi fasiki ne a waje, ko musamman yanayin 'yan boko ɗin nan. Amma sai ka same su idan suna ko da fira ne a cikin gida sun ga haka cewa suke haka. To gaskiya wani lokaci ɓanna yana ɗan faruwa a dangane da irin wannan abu. So shi ne zan so malam da ɗan ja kamar hankalin iyaye Dangane da ai taka tsantsan da barin yara suna gaishe gaishe, wani kuma za ka baligai ne. Sannan kuma abu na biyu, musamman a makarantu wanda ke za ka ana koyar da dirasat islamiyya da ɓangaren boko haka. Shi ma sai ga malamai a wasu makarantu suna gaisawa da yara mata wani suna ƴan ƙanana. Kuma tsakanin da Allah akwai yaran da za ka same su malam gaskiya ne ko da ƴan ƙanana ne bai kamata ka ba su hannu, mutum ya ba su hannu. Amma sai ga ana ba su hannu ana gaisawa. Sai ga yarinya ka zo wucewa ko aji sai ga ta miƙo maka hannu. Ko an yi haka ka haɗu da ita da babanta sai ga yarinya ƴan wayanta ba kawai sai ta miƙo maka hannu. To gaskiya malam ana yana kai ga ɓanna. Da dama yara suna kamar ba wani abu ba ne. Suna gaisa da juna.
Na'am.
Ko da ma.
To magana ka guda biyu ce yanzu.
Na'am.
A magana cewa muharramai magana gaisa wasu da junansu, wannan babu shakka ana kai samun ɓanna. Malamai su ma sun faɗa cewa in dai ba zai zama inda riba a ciki bai halasta ba. Amma babu riba a ciki babu ba za ka hana ba. In shari'a ta halasta asalin abu ba ka hana wannan abin. Sai dai kamar da ka ce a mutane wa'azi tsoron Allah. Maganar mutum ya gasa da muharramashi ko kanwashi ko innarsa ko gwaggwansa ko nan duka gaskiya shari'a ba ta hana ba. Malamai ban taba jin wanda ya haramta wannan matsala din ba. Ina fatan fahimta. Amma sai a ce a ji tsoron Allah, domin abin da ke faruwa a wannan ƙasar ko a duniya yanzu, kuma plan ne na Freemasons shine lalata tunani, shine fasikanci ya yawa. Malam Jamilu, ba wai Allah da ya kyauta, uba ma na fasikanci da ishi waye da kanwarsa, ko ba haka ba, ko uwa ce da ɗanta, ko da siriki ma, ko da menene. Duk wannan abin kawai da yanzu wani jagwalo ne kawai, da kawai abin da muka faɗa shine tsoron Allah nan fa shine kawai zai maganin matsalar nan. Tsoron Allah shine zai mene, zai maganin matsala. Sai magana ta biyu shine maganar yara gaisa, gaskiya kuskure ne. Kawai dan kana malamin islamiyya sai kan gaisa da 'yan mata 'yan matasa a hannun abin nan, to wannan ai ba Muharram maka bace ko take yarinya. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan bai halasta ba, kuskure ne babba, ya kamata ake kuma mummunan tarbiyya kake yara, domin in ta tashi haka ba ta ganin cewa abu mai mara kyau ba. In ma kai ta ce to malam wani ma muka da hanya muna gaisawa, ga kuma malaman islamiyya da ƙarfin tsiya malam. Muna fatan fahimta. Kai ba sai kai musu wazi, amma a sanar to ai malam Islami ba malam a makaranta ba haka ya ce ba. Da haka lalle ba daidai ba ne wannan abin. Sannan irin wannan kiyayen a ringa kiyaye gaskiya, irin wannan cousins ɗin da ake haɗuwa a ce ai cousin ɗinta ne, wasu zai ɗauke ta ya kai ta makaranta ya dawo ta makaranta, irin wannan abun duka fa sai an sa ido gaban shi da malam yake ishara zuwa gare shi. Allah shi kiyaye. Na'am. Wa alaikum salam
Na farko dai misali haka matsalar tarbiyya dai ya samu matsala.
Na'am.
Musamman iyaye ba sa ɗaukar masuliya na kula da tarbiyyan, ya ya kamata a yi tarbiyyan.
Na'am.
Wasu kuma sun san hakan ya kamata amma gudun kada ce sun matsa.
To.
To yakan sa don ko kwanaki haka muke magana da wasu suka ce wallahi abun haka ne fa, amma za a ce ka matsa.
To kaji.
To ka ga irin matsalar nan. To sai kuma malam, game da fita da wasu suke fita waje. Akwai misali kamar yadda ƙasar namu take, wasu lokutan wasu suna tirsasuwa da su fitan a yadda suke gani kenan. Misali masu zuwa masters a waje da wasu abubuwan makamanta haka, sai ga an baka wanda zai kula da kai a nan, sai ku yi shekara 5 da shi ba abin da kai. To in mutum da daman fita waje, sai ka ga wani kana nan kun fara tare ya je a shekara 1 ya je ya gama ya dawo. Kaga irin waɗannan abubuwan to sai zamana gashi nan dai, to ni tunda ina da dama bari je in dawo ba misali. To na biyu kuma 'yan jami'o'i kuma misali yanzu kamar yadda ake yawan strike a jami'o'i, to sai wani uba sai ce to ina laifi kawai ya kai ɗansa nan ƙasa kaza a cikin shekara 3 da rabi ya yaro ya gama ya dawo digirinsa. To malam, me za ka ce game da irin waɗannan abubuwa?
To bari mu gama sai mu bashi amsa. O za ka bashi amsa ne?
A ɗan ƙarin bayani.
To masha Allah.
Daga tunanin shi, ni kuma ina ga gaskiya rashin kan gadon ƙasan ne shugabanni.
Na'am.
Da an ware wata hukuma TETFund tana cire maƙudan kuɗi sai a tattara sai a kai mutane ƙasar waje su je su yi karatu.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Wanda da an yi amfani da kuɗin aka sa su a jami'o'in Najeriya za a samu duk abin da ake so.
Ana. Eh.
Wannan karatun da ake a za a iya yin shi a nan Najeriya. Wannan TETFund ɗin su ya kamata in an samu shugabanni masu wannan su lura da wannan. Sai duk mutum ɗaya wani a kashe mai miliyan 20 da wani abu Eh, kuma sai a tura mutum ɗaruruwa ko dubbai daga Najeriya.
Shi kadai.
Wannan.
Wallahi duk strategy ne malam. Duk strategy ne, ba irin ka a waje ne, ba irin wannan, ba irin wannan.
Shi yasa su Muhammadu su ba ƙarin ɓanna suka mana a Najeriya ba da su Zakzaky. Kaga hana matasa karatun da aka yi masu kishin addini an haifar da matsala ne. Yau in irin ka ne, irin wani, irin wani a wuraren, kwakwalwar shi bata mutu ba, za ta iya, za ta reflecting, za ka cewa wani kuyi kaza, kuyi kaza za su yi. To amma yanzu an bar 'yan duniya ne kawai a wajen. Su masu addini an kyamata. Yanzu kafin a ce a gyara ɓannar da su Zakzaky suka yi da su Muhammadu Yusuf, wallahi sai an daɗe. Yanzu kafin ka sake samun wasu ustazai masu kishin addini sun tsaya sun tunkari bokon da kyau kuma, ai an yi mutum dubu nawa aka kashe a Maiduguri, mutum dubu nawa aka kashe a tafiyar Zakzaky, mutum nawa aka yi asarar nawa aka yi. Wanda suke cewa bokon babu kyau, ɗagutu ɗagutu. Ina fatan fahimci wannan abin. Babu irin ku ne malam a cikin wannan wajen. In aka yi ƙuri aka samar da irin ku a cikin wannan wajen, Allah zai kawo canji a cikin wannan lamari. Yanzu ku ɗauki misali ƙwara ɗaya, Malam Albani ga shi kaɗai ne, ga abin da ya shi kaɗai. Ina fatan fahimta. Sannan dawo kan magana ka ƙari akan wani abin, kamar yadda ya ce babu kishi ne shi sa muke wani abin. Yanzu tsakanin da Allah, no Buhari ya ware corona Delta take kuma sunan wannan ma da ake ce ta Delta virus ko variants. To kaji ma, to ita wanda Delta nawa aka ware mata? Biliyan nawa aka ware mata? How billion billions na naira an ware masu saboda tunkara abin da ba existence a cikin shi, ba wani, baya da wani mummunan tasiri, ba wani tasiri da aka ce gashi kirikiri. In ma yana existing ita wannan Delta din da ita corona da wadda mata suka wadda ta an ma sa mata suna ita ma fa, inda aka san abin fim ne. Ina fatan fahimta. Har an sa mai zuwa suna ita ma. Duk wa'in abubuwan, to mu dai in akwai ta a Turai da su ƙasashe, to mu dai Allah sa Najeriya ba mu da wani abu dan zan ga ɗiban kuɗi ana kashe akan wani abu. In ma akwai ta, to ba ta wa ɗan Najeriya tasiri. Ina fatan fahimta. Yahaya Bello gwamnan Kogi, nawa ce an kashe corona cikin wata 8? Triliyan wajen 4 da wani abu aka kashe corona a cikin wata 8. Kusan budget ɗin Najeriya gaba ɗaya kan wata cutar da ƙiƙe ƙiƙe da ƙiƙin zaka ga mutumin da aka ce wani ko ta kashe shi sai ka sha wuya. Sai da a ce maka yi wani ma haka ne, amma kana bincika kamar sai a ta maka kwane-kwane, a ta kwane-kwane, ai wane ne, ai ba a zuwa inda suke, ba duk a hana wa abubuwa dai gashi na malam. To wannan triliyan 4 da aka kashe tsakani da Allah, ga wannan da aka sake warewa ta abin da malam yake faɗa, me ba za mu yi ba a Najeriya? Ashe da wannan triliyan ba za mu yi jami'a aƙalla guda biyu a Najeriya ba, ɗaya a arewa ɗaya a kudu? A zuban mu kaya kai kan ma a wata jami'ar kayan da ake buƙata mana da ƙara lecturori albashi da buɗe masa a yi mana a Najeriya, ai akwai wannan kuɗin za su yi wannan abun. Amma ina aka samu wannan kuɗin? Yanzu ka maka sai a ce ba za a ƙara albashi ba, ba za a ɗauki ma'aikata, babu kuɗi. Ina aka samu kuɗin da ake wannan abubuwa ɗin? Ina fatan fahimta. Amma kamar da muke cewa rashin irin ku ne a wajen yan majalisun, ba wanda ya je don ya taimaki al'ummarsa. Don zai ce maka eh alhamdulillah, ni mutane na suka ce tsaya takara saboda za mu taimake su mu kwato masa yancin su. Ba kun san yancin da yake magana? Yancin matan shi da 'ya'yan shi. Ina fatan ba, amma ku za ku yi kamfen, ku za ku yi zaɓe. Amma ina abin nan, to wannan shine jama'a. Shi mu tashi mu yi karatun nan da sunan Allah ko mu tafi da kyakkyawan niyya, amma da waccan sharaɗin ka kanta. Kar a kuskura a ɗauki al'amarin karatun addini sakwa-sakwa, a ɗauke shi shine primary assignment. Primary assignment, in akwai primary assignment to karatun addini shine primary assignment, shi kuma fardu ainin ne. Ba far na ga muku cewa duk ilimin boko ba abin da ya kai matsayin fardu ainin. Ina fatan fahimta. To amma karatun addini fardu ainin, dole mutane su koye shi ne, dole dole ne shi. Kamar da ma'ana fardu talabul ilm faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, nassin hadisi baccin ayu da ke faɗa. To idan aka samu da ilimi mu sakwa sakwa da shi ba, muna cewa to mutane zai su karanta abin nan, ba zai hana ka karatun boko ba don kana karatun addini, ko don kana karatun addini mai zurfi ba zai hana ka kai ba. Da karatun addini mai zurfi Malam Albani kai zurfin ilimin bokon shi, sai da Malam Albani ya kai kwalkwalwa ilimin addini sannan ya koma ya secondary school. Dan barewa da suka gama riƙe sakamakon akai ba sakamako, yanzu ba a shi ba dan barewa ba ne. Bayan nan ne ya je zauna ya ƙara karantun ne, ya ƙara darasi, ya koma ya je mene, daga nan kuma ya sake zama ya sake zana WAEC, sannan ya ce koma je wannan digirin a Futi.
Ya je wannan, ye wannan, ye wannan, ye wannan, ga sunan duka diploma, masters, ga za ta yi a wannan abu da kuma karatun addinin. Dan me a ce mutum ba zai yi ba? Sannan abu na gaba malam, cewa to kana nan wani zai tafi ya je masters, kana zaune. Dama da abin da ake ai magana kuɗi ne, ƙarin albashi da ƙarin promotion. Shine abin Nasiruddin Albani ya kalla a cikin tashi fatawa, yake cewa masu wannan abubuwan kawai ko da sun ce Allah cikin kalla sai ga ƙarya ne, suna wa duniya ne kawai. Bai kamata al'amarin duniya ka ya sa ka salwantar da addinin ka da mutuncin ka da ɗabi'a ka ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Yi wannan shawara ce, ba za mu ce kawai saboda irin wannan mutane su ta tafiya suna zuwa can su yi ba, ba za mu ba da wannan shawara ba. Hasali gara ma mutum ya ƙurda abin da ke je koma makaranta je koyi addini. Allah sa mu dace. To ina ganin in ba tambaya nan za mu kwana insha Allah ta'ala, kuma mun rufe wannan karatun na wannan matsala kenan insha Allah ta'ala, sai ran da aka ci karo mai yiwuwa a kira lacca mai zaman kanta makarantun mishan, ko kuma wannan in lafazin zai ba da wani abin nan sai a samu wata lacca haɗarorin, a samu lacca misali a ce haɗarorin tarbiyya a hannun waɗanda ba musulmi ba. Wani suna dai mai kama da wannan wanda za a zo a karanta makarantun littafin da muka zo muku da shi jiya da wasu ma makarantun da wasu abubuwa don mutane zama ala basiratin. Kar ka zauna kana musulmi a kamar da ka ji wani arnan ya faɗa a silale maka addini baka sani ba. Allah shi kyauta. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu Allah ka yafe mana. Allah ka kai haske kabar Malam Albani, ka ɗaga rashi a cikin aljanna firdausul a'la. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka ji iyaye da malamanmu da mahaifan maza da mata da kakanninmu da malamanmu da malaman malaman dukkan mutanen kirki cikin al'ummar musulmi. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Allah ka mana kyakkyawar cika ka sa mu gama lafiya. Allah ka mana kyakkyawar cika ka sa mu gama lafiya. Allah ka mana albarka ka zuro mu albarka. Ya Allah duk mai buƙata cikin mu Allah ka biya mu bukatunsa, wanda ke fama da matsala Allah ka mana maganin matsalar mu gaba ɗaya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta zama lafiya. Waɗanda suke da hannu wajen yamutsa ƙasar, in na tuba ne Allah ka ba mu ikon tuba da gyarawa. In mugunta ce muga da gaske Allah kai ka san da ka so ka kafi mu sanin su. Don da ke da hannu Allah ka mana maganin shi. Allah abin da yake so Allah ka ba shi. Sun hana mu zama lafiya Allah su ma kakka ba su abin suke so a cikin rayuwarsu ya Allah. Muna fatan Allah ka haske kabar malam. Muke cewa Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tahawwin bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.